ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ما بعد, فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد, وإن شر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 116 bitar da muke gabatarwa littafin al-hujjat fi bayan al-mahajja fi sharh at-tauhid wa mazhab ahli sunnah, littafin qawwam sunna al-imam Isma'il bin Muhammad at-Taymi, Allah madaukake masa rahama. Za mu ci gaba a mujallar na farkon shafi na 183, a ɗaya littafin kuma shafi na 212 insha Allah. Darasinmu na yau yana ɗauke da bayani akan kira a cikin siffofin Allah maɗaukaki. Ya gabatar da bayani da hujjoji akan cewa Allah maɗaukaki yana yin magana. Ya gabatar da hujja akan cewa maganar Allah subhanahu wa ta'ala tana da sauti. Sannan ya gabatar da hujjoji akan cewa akan ji maganar Allah Tabaraka wa ta'ala. To a nan kuma zai kawo mana hujjoji waɗanda suke tabbatar da cewa Allah Maɗaukaki yana yin kira. Faslun fi isbatin nida'i sifatu lillahi azza wa jalla. Wato wannan babi yana ɗauke da bayani game da tabbatar da kira, cewa wato kira siffa ce ta Allah mabuwayi mai ɗaukaka. Kira tana cikin siffofin Allah Tabaraka wa ta'ala. To dama bisa ka'ida, aqida ta Ahlus sunna ita ce gabatar da hujja ta ayoyin Alqur'ani kafin hujjar hadisin manzon Allah. Sai kawo waɗannan ayoyi, dukansu suna bayani ne game da Annabi Musa alaihi salam. قال الله تعالى a suratul Qasas aya ta 30, Allah maɗaukaki ya ce, falamma ataha nudiya min shati'il wadi al-ayman. A lokacin da Annabi Musa ya taho dutsen Tur, falamma ataha nudiya, sai aka kira Annabi Musa alaihi salam min shati'il wadi al-ayman, ta gabar kwari na dama, ta gabar kwari na dama. Allah madaukake ce fil buqatin mubaraka min ash-shajarati an ya Musa. Wa ya kira Annabi Musa din? Domin ka dubi farkon ayan nan an ce nudiya, an kira Annabi Musa. To za ka ɗauka ba Allah ba ne. Idan ka je ƙarshen ayan za ka gane wanda ya kira. Falamma ataha, a lokacin da Annabi Musa ya taho wajen, nudiya, sai aka kira shi min shati'il wadil aymani fil buqatin mubarakati min ash-shajara. Me ya kiran da aka yi? An ya Musa, Inni ana Allahu rabbul alamin. Allah ya ce ni ne Allah mai renon talikai. Kaga wanda ya kira shi ne Allah. Ashe kenan kira siffa ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan ya kawo kuma aya ta 8, suratul Naml. Falamma ja'aha, kaga can aka ce falamma ataha, falamma ja'aha nudiya, a lokacin da Annabi Musa ya taho sai aka kira shi, an burika man fin nari wa man hawlaha wa subhanallahi rabbil alamin. Nan ma kaga ba a nuna waye kira din ba, sai ka shiga aya ta gaba. Allah maɗaukaki ya ce ya Musa innahu ana Allahul azizul Hakim. Kaga nan ma ya tabbatar da wanda ya kira Annabi Musa shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Falamma ja'aha, a lokacin Annabi Musa ya taho, nudiya, sai aka kira shi, an burika man fin nari, an yi albarka ga waɗanda suke cikin wannan wuta, wa man haulaha, da waɗanda suke kewayen wutar, wa subhanallahi rabbil alamin, sarki ya tabbata ga Allah mai renon kai. Ya Musa innahu ana Allah, ni ne Allah al-azizul Hakim, Allah magwayi mai hikima. Kaga Allah yake kiran Annabi Musa alaihi salam ba wuri guda ba. Kaga ya faɗa a suratul Qasas, gashi ya faɗa a suratul Naml. Idan ka dawo suratul Taha aya ta 11, falamma ataha, a lokacin da Annabi Musa ya taho wajen, nudiya, sai aka kira shi, ya Musa inni ana rabbuka, lalle ni ne mahaliccinka. Kaga dai har yanzu Allah ne mai kira din. Waɗannan ayoyi ne na Alƙur'ani, waɗannan ayoyi ne na Alƙur'ani kuma suna tabbatar da Allah subhanahu wa ta'ala ya kira Annabi Musa. Ashe ke dan kira tana cikin sifofin Allah Tabaraka wa ta'ala. Bayani na ya gabata a darasi na 94, bayanin da muka gabatar na Ibn Taymiyyah a littafin Majmu' Fatawa, yana mujallal na 12, shafin 131. Wato Ibn Taymiyyah ya karanta waɗannan ayoyi, sai ya ce al'ayat, waɗannan ayoyin dalilun ala taklimin sami'ahu Musa, dalilai ne suke nuna cewa wata magana ce da Annabi Musa alaihi salam ya ji ta. Annabi Musa ya ji wannan magana. Idan aka ce an kira Annabi Musa, falamma ataha nudiya, falamma ja'aha nudiya. Duba yadda Allah yake ta maimaitawa, an kira, an kira. Sai malamin ya ce wan nida'u kira la yakunu illa sautan masmu'an. Idan aka ce an yi kira, sauti ne wanda aka ji shi. Idan ba a ji shi ba za a ce kira aka yi ba. Wala yuqal fi lughati al-arab lafdhun nida'i bi ghairi sautin masmu'in. A larabci ba yadda za a yi a ce an yi kira amma kuma babu sauti. Da larabci ba zai yi ba. Idan an ce an yi kira, akwai sauti kenan. Wannan sautin shi aka ji haƙiƙatan la majaza. Idan aka ce an yi kira, babu shakka an ji sauti. Dalilin ala taklimin sami'ahu Allah, sami'ahu Musa min Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan yana nuna cewa magana ce da Annabi Musa alaihi salam ya ji daga Allah. Wal ma'na al mujarrad la yusma'u bi darura. Idan aka ce Allah bai kira Annabi Musa ba, Annabi Musa ya ji magana a cikin ransa, to wannan ba kira ba ne, ba za a ce kira ba, sai dai a ce Annabi Musa ya yi tunani ko an jefa mara cikin tunaninsa. Amma idan aka ce an yi kira, to da kunne ne aka ce. Wa man qala innahu yusma'u fa huwa mukabir. Duk wanda ya ce za a yi kira amma kuma kiran ba za a ji ta da kunna ba, babu shakka wannan ya saba mu tunanin mutane. Kuma duk wanda zai yi inkarin haka to girman kai kawai yake, domin duk sa'ilin da aka ce an yi kira, to babu shakka da kunna aka ji. Wa dalilin ala annahu nada wan nida'u la yakunu illa sautan masmu'an. Ya faɗi wannan a littafin Minhaj Sunnatin Nabawiyya, mujallal na shafi na 104.
Haka nan a mujallar Majmu'u Fatawa, mujallar na 12, shafin 131. Fi hadha dalilun ala annahu hina izin nudiya wa lam yunadi qabla zalika. Waɗannan ayoyi suke tabbatar da cewa daga wannan lokacin Annabi Musa ya ji kiran Allah. Kafin wannan lokacin Annabi Musa bai ji kiran Allah sai daga lokacin. Fa indahum lamma ja'a Musa li miqati rabbih sami'a an-nidaa al-qadim la annahu hina idhin nudiya. Wanda aqidan al-ash'ariyya kenan. Ai Annabi Musa ya ji wata magana ta Allah da daddiya, ba wai a lokacin ne Allah ya kira shi ba. Saboda aqidar al-ash'ariyya ita ce Allah ba zai yi magana a yanzu ba. Allah baya magana a yanzu. Ya taɓa yin magana amma ya wuce. Saboda haka Annabi Musa ya ji wata daɗaɗɗiyar maganar Allah. Wannan ya saba ma abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani. To don haka yasa malaman sunna suke tabbatar da cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana magana, Allah yana da sauti, ana jin maganar Allah kuma Allah yana kira. Duk waɗannan sun tabbata, hujjojinsu sun tabbata a cikin Alƙur'ani da kuma hadisan manzon Allah. Wannan ya zo ta bayanin Abdurrahman bin Qasim. Abdurrahman bin Qasim almajirin al-Imam Malik. Akwai risalarsa as-Sunna, kitabu Sunna. Yace wal iman bi anna Allah kallama Musa ibn Imran bi sautin. Aqidar Ahlus sunna ita ce ka yarda Allah maɗaukaki yayi magana da Annabi Musa, magana da Allah ya da Annabi Musa akwai sauti. Sami'ahu Musa min Allah ta'ala la min ghairi. Annabi Musa ya ji wannan sauti daga Allah, ba wai ya ji sautin daga wata halitta ba. Faman qala ghayra hadha aw shakka, duk mutumin da yayi inkarin wannan, in ma kai shakka, faqad kafara, to mutum ya kafurta. Saboda haka babban hadari ne, Allah ya kare. Domin duk mutumin da zai inkarin wannan yana musanta zahirin ayar Alqur'ani. Duk wanda zai musanta zahirin ayar Alqur'ani to ya fita daga musulunci. Domin haka yana da hadari. Wajibi ne musulmi ya yarda cewa Allah yana yin magana. Wajibi ne musulmi ya yarda cewa Allah yana da sauti, kuma ana jin maganar Allah Tabaraka wa ta'ala, sannan kuma Allah yana yin kira. Duk waɗannan sun zo a cikin Alƙur'ani da kuma hadisan manzon Allah. Don haka yasa malaman farko suke ta tsawatarwa. Akwai Sheikhul Islam Abdullah bin Muhammad al-Ansari, Abdullah bin Muhammad al-Ansari al-Harawi, al-Imam al-Harawi, shekararsa 962 rabonsa da duniya, Allah ya mishi rahama. Akwai al-Imam Ahmad bin Muhammad al-Andalusi at-Talamanki, shekararsa 1014 rabonsa da duniya. Sannan ga al-Imam Bukhari shi kansa a littafinsa Khalqu Af'alil Ibad. Kaga waɗannan da daddun malamai duk suna da littafai kuma sun tabbatar da wannan ita ce aqidar ƙwarai. Kulluhum yusarrihu anna Allah ta'ala yatakallama bi sauti. Duk waɗannan manyan malamai da aka yi a tarihi sun tabbatar da cewa Allah maɗaukaki yana magana, kuma magana tana da sauti, magana tana da murya. Zaka gani a littafin As-Sawa'iqul Mursala na Ibn Qayyim al-Jawziyya a mujallar na farko shafi na 526. Mun gabatar da wani sashin bayanin nan a baya. Ibn Qayyim al-Jawziyya ya ce awwalu ma zahara inkaru anna Allah subhanahu wa takallama bi sautin fi asna'il mi'ati salisa. Yaushe ne aka fara musanta cewa Allah yana da murya? Sai Ibn Qayyim ya ce sai da aka samu shekara 300 bayan tafiyar manzon Allah. Shekara 300. Kaga kenan sahabbai sun kare, tabi'ai sun kare, tabi'in tabi'ai sun kare, mutanen farko sun kare. Sai da aka samu shekaru 300 daga hijira, daga lokacin ne aka fara bayyana, aka samu bayyanar aljahamiyya, aqidar aljahamiyya al-mu'attila fi imarati Abul Abbas al-Ma'mun. A lokacin da Banu Abbas suka samu shugabancin duniya zamanin al-Ma'mun, Adkhalathu fi ara'iha ba'da an kanu adillaha maqmu'in. A da can aqida ta dan bayyana, amma ba ta da tasiri. To amma daga lokacin da masu mulki suka karɓi wannan aqida, Banu Abbas, sai wannan aqida ta samu karfafawa. Kana indahum anna Allah la yatakallamu aslan. Saboda haka aqidar aljahmiyya ita ce Allah baya magana sam sam, baya magana, baya magana. Ita wannan magana bi harfin, a ce Allah yayi magana mai harafi, wala bi sautin, ko a ce Allah yayi magana da murya, wala ma'anan, wala yura, wala huwa mustawin ala arshi. Ba su ma yadda cewa Allah ya tabbata a saman al'arshi ba. To wannan shine jarabawan farko da malaman sunna suka fara samu a tarihin musulunci, bayyanar wannan aqida da kuma lokacin da masu mulki suka karɓe ta. Daga lokacin fitina ta shigo cikin musulmai, aka dinga yada aqidar banza, aka yi watsi da ayoyin Alkur'ani da kuma hadisan manzon Allah. To malaman sunna ba su daina tabbatar da gaskiya ba, saboda aka yi sa waɗannan littafan suna nan, duk sa'ilin da ka buɗe zaka ga bayani, kuma kana ba da littafin Alkur'ani a hannunka. Shi yasa ya gabatar da hujjoji na ayoyin Alkur'ani kafin ma a ce maka wani malami ya yi fassara. To sai mu ce hujja ta hadisin manzon Allah. Ina hadisi na 163. أخبرنا أبو عمرو عبد الوهاب أخبرنا والدي أخبرنا أحمد بن إسحاق بن أيوب حدثنا الحسن بن علي بن زياد حدثنا عبد العزيز بن عبد الله الأويسي. Sannan hawwalar isnad, ya sake kawo wani isnadi daban. قال أبو عبد الله وأخبرنا محمد بن إبراهيم بن مروان حدثنا أحمد بن عبد بن علي بن سعيد حدثنا إبراهيم بن أبي الليث قال حدثنا عبد العزيز. Yanzu ne yake hada isnadai guda biyu din, wato ya samu hadisin ta hanyoyi guda biyu. Da ya ɗauko na farko ya dire shi kan Abdullahi Uwaisi, sai ya ɗauko na biyu, da ya ɗauko na biyun sai ya dire shi da Ibrahim bin Abdul Laifi. Ya ce to waɗannan malamai biyu sun kawo hadisi ɗaya. Hadisin haddasana Abdul Aziz bin Abi Hazim. Abdul Aziz bin Abi Hazim shine Salamatu bin Dinar, wani babban malami da aka yi, Allah ya mishi rahama. An abi, ya karbo hadisin daga mahaifinsa, an Abi Salihin Samman, ya karbo hadisin daga almajirin Abu Huraira shine Abu Salihin As-Samman, an Abi Hurairata radiyallahu anhu anna Rasulullahi qala, manzon Allah ya ce, iza ahabba Allahu abdan, idan Allah yana son bawa, na da Jibrila, sai ya kira mala'ika Jibrilu. Kaji magana ta gari. Ga ayoyin Alkur'ani sun tabbatar Allah ya kira Annabi Musa. Yanzu ga hadisin manzon Allah. Idan Allah yana son ɗan adam a nan duniya, a nan duniya a doron ƙasa, Allah ka samu na ciki. Idan Allah yana son mutum, sai ya kira mala'ika Jibrilu alaihi salam. Amincin Allah ya tabbata gare shi. Faƙala, sai ya ce masa, inni uhibbu abdi fulanan, ni ina son bawa na wani. Kaga za a kira sunan shi kenan. Wato kenan ana kiran sunayenmu a saman bakwai. Allah yana kiran suna a saman bakwai. Fa ahibbu, Allah zai ce kuma ku so shi. Ina son bawa na wani, kuma ku so shi. Qala annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, fayunawwihu biha Jibrilu fi hamalatil arsh. Mala'ika Jibrilu wato zai sanar da wannan soyayyar Allah din ga ainihin mala'iku da suke ɗauke da al'arshi. Idan ya sanar da su, fa yasma'u Ahlus sama'i, waɗanda suke sama za su ji lagata hamalatil arsh, hayaniya ta masu ɗaukan al'arshi. Waɗanda ke sama za su ji hayaniyar masu ɗaukan al'arshi.
Shine allagat. Za a ringa jin surutu ana maganganu, to za su gane akwai wani abu da ya faru. Fa yuhibbu ahlu sama'i sabi'a, saboda haka waɗanda suke sama ta bakwai sai su so wannan mutumin. Thumma sama'un, summa sama'un, sai wata saman. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce summa sama'un, sai wata sama. Wato Allah Tabaraka wa ta'ala zai sa wannan, zai yi umarni a so wannan mutumin tun daga sama ta bakwai. Shi ne maza Allah ya ce summa sama'un saba'un, zai abin da ya ringa saukowa sama'u sama'an hatta yanzila ila sama'i. Wannan kuskure. Hatta yanzila ila sama'i duniya, wato wannan soyayya sai ta sauko sama ta kusa. Allah Tabaraka wa ta'ala zai ringa saukar da wannan umarni, kuma mala'ika Jibrilu zai kira sunan mutumin. Don haka idan Allah yana son mutum, wannan mutumin za a kira sunan shi, za a kira sunan shi tun daga saman bakwai har sai ya taho ga Ahlus samai, waɗanda ke sama da kusa a duniya. Fa yuhibbuhu Ahlus samai duniya, waɗanda ke sama da kusa za su so wannan bawa. Summa yahbitu ila al-ardi, sannan ya sauko ƙasa. Fa yuhibbuhu ahlul ardi, waɗanda suke ƙasa nan suka ga suna son wannan mutumin. Kada ya ce wal bughdu mislu zalika, iyayyar ita ma haka ne, iyayyar ita ma haka ne. Wancan misali ne na soyayya, sannan kuma iyayyar ma haka take zuwa. To idan Allah maɗaukaki baya son dan adam, yana gaya ma mala'ika Jibrilu ban son wani. To daga nan za a yaya ta wannan kiyayyar ta Allah subhanahu wa ta'ala daga sama ta bakwai har zuwa sama ta ɗaya. Allah ka tsare mu. To su kala Abu Abdullah ya ce lafzu hadisi Ibn Abi Laifin, wannan lafazin riwaya ce ta Ibn Abi Lais, saboda hadisin ya taho da riwayoyi daban-daban. To sai ya ƙoƙarin kawo fassara, ya ce qala ahadul lugha, masana harshen larabci suna cewa nawaha, dan ya kawo kalmar yunawwihu biha Jibril. Me ma'anan nawaha? Bi dhikrihi idza rafa'a. Wato idan aka ce nawaha biha Jibril, mala'ika Jibrilu zai daga al'amarin wannan mutumin, zai yi sanarwa. Rafa'a zai daga muryarsa misali ya yi sanarwa game da wannan mutumin da Allah yake son shi. Sannan akwai kalma ta allagatu. Allagatu da larabci shine hayaniya. Waɗanda suke sama ta bakwai za su ji hayaniyar waɗanda ke ɗauke da al'arshin Allah. Shi yasa ya ce asiyahu, wato za su ringa jin kamar ihu a sama da su, wanda shi yake nuna cewar Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wani umarni waɗanda ke ɗauke da al'arshinsa, wato suna sane da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hukunta. To wannan riwayar ita ma ta inganta, babu shakka, tana Muktasar al-Ulu lil Ali al-Ghaffar na Imam Az-Zahabi, shafi na 42. To amma hadisin da ya zo muttafaqun alai, akwai hadisi wanda ya taho a Sahih Bukhari, yana babul miqati min Allah, babi akan kyamar da Allah yakan yi ma dan adam. Wato Allah yakan kyamaci bawa, Allah yakan ki dan adam. Allah ka saba mu bari. Sai ya kawo hadisi na 640. Al-Imam Bukhari ya kawo shi a babu kalamin Rabbi ma'a Jibril. Wato akwai babi da yake magana akan Allah yana magana da mala'ika Jibril. Wa nida'illahi mala'ika, Allah yakan kira mala'iku, akan Allah yakan yi kira ga mala'iku. Hadisin al-Imam Bukhari ya sassa shi a wurare daban-daban a cikin Sahih Bukhari. Har yanzu dai riwayar Abu Hurairah. A wannan riwaya wanda ita ce take Sahihul Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza ahabba Allahu 'abdan, idan Allah yana son wani bawa, nada Jibril, sai ya kira mala'ika Jibril.
Annallaha yuhibbu fulanan, Allah yana son wani, fa ahibbahu, kai ma ka so shi. Wannan ita ce riwaya ta Imam Bukhari, ba kamar wanda muka karanta ba. Dan a riwayar da muka karanta, Allah yana cewa mala'ika Jibril ku so shi. Amma a nan matakin farko, umarnin da Allah yake yi wa mala'ika Jibril, kai ka so shi. Wannan yana daga cikin hujjoji waɗanda malaman suna suke kafawa akan darajar mala'ika Jibrilu akan sauran mala'iku. Mala'ika Jibrilu yana da daraja ta musamman akan sauran mala'iku. Domin haka yasa al-Imam Bukhari ya babi musamman akan maganar Allah ga mala'ika Jibril, wanda shi ke nuna darajar mala'ika Jibril. Al-Imam Muslim shi ma ya kawo hadisin babu idza habba Allahu abdan habbabahu ila ibadi. Sai kawo wannan hadisi, hadisi na 2637. Amma Imam Bukhari ya kawo kitabut tauhid, babu kalamin rabbi ma Jibril wa nida'illahi mala'ika, hadisi na 3209, hadisi na 6040, wurare daban-daban. Allah zai kira mala'ika Jibril ya ce masa ina son wani, sai ka so shi. Kaga matakin farko, mala'ika Jibril ya so mutumin. To sai annabi ya ce fa yuhibbuhu Jibril, sai mala'ika Jibril ya ji yana son wannan. Mala'ika Jibril sai ya ji yana son wannan mutumin da Allah yake son shi. Fa yunadi Jibril, sai mala'ika Jibril shi kuma ya yi kira. To kaga kiran farko na Allah ne ga mala'ika Jibril. Kira na biyu mala'ika Jibril ne zai yi fi ahli sama'i, ga waɗanda ke sama gaba ɗayansu. Inna Allah yuhibbu fulanan, lallai Allah yana son wani, fa ahibbu, sai ku so shi. Fa yuhibbuhu Ahlus sama'i, sai waɗanda ke sama gaba ɗaya su riƙa son wannan mutum. Thumma yudau lahu al-qabul fi ahli al-ardi, to sai Allah ya saukar masa karbuwa a doron ƙasa, sai kaga jama'a suna karɓan shi. Wata wannan wata alama ce da take nuna a sama ana son shi. Idan a sama ana son shi, a ƙasa za a karɓe shi. Wannan shi yake nuna maka haɗarin rayuwa da muke a doron ƙasa. Da yawa mutane sun ɗauka kara zuba muke, ba kara zuba muke ba. Duk abin da muke yi a lissafe yake, kuma akwai rekod ɗinsa a sama. Allah yana magana a kanmu, idan yana son wani daga cikinmu, Allah zai faɗa, yana faɗa. Ba wai kuma a da ba ne, har yanzu. Idan Allah yana son bawa, zai kira mala'ika Jibril ya gaya masa. To mala'ika Jibril kuma zai kira duk wanda ke sama ya gaya masa, duk a can sama ana son ka ba kuma sani ba. Allah ka samu na cikin su. To akwai riwaya ta biyu har yanzu. Wannan riwayar ma muttafaqun alaiha. Inna Allah idza ahabba abdan, idan Allah yana son wani bawa, da'a Jibrila, sai ya kira Jibril. Yanzu kaga akwai bambanci tsakanin da'a da nada, amma dukkan su dai kira ne. Amma idan aka ce nada, yekuwa ne, kira da ƙarfi. Amma idan aka ce da'a, kira ne ko da a hankali. To hadisin ya zo da kowace kalma, ya zo da nada Jibril, yana Sahih Bukhari da Muslim. Ya zo kuma da da'a Jibril. Idan ya kira mala'ika Jibril, fa qala, sai ce inni uhibbu fulanan, ina son wani, fa ahibbahu, kai ma ka so shi. Qala, annabi ya ce fa yuhibbuhu Jibril, sai mala'ika Jibril ya so wannan mutum. Thumma yunadi fi samai, sai mala'ika Jibril ya kira a sama. Fa yaqulu, zai ce inna Allaha yuhibbu fulanan fa ahibbu, Allah yana son wani, kuma ku so shi. Fa yuhibbuhu ahlu sama, waɗanda suke sama sai su riƙa son wannan mutumin. Qala, ya ce summa yudau lahu al-qabul fil ardi, sai a saukar masa da karbuwa a doron ƙasa, sai kaga ana ta karɓar mutum. Wa idza abghaba abdan, kuma idan Allah ya ki bawa, da'a Jibril, sai ya kira mala'ika Jibril. Fa yaqulu, zai ce inni ubghidu fulanan fa abghidhu, ba na son wani, kai ma kar ka so shi.
Kala sai ya ce fa yubghiduhu Jibril, sai mala'ika Jibril ya ki wannan mutumin. Summa yunadi fi ahli sama, sannan sai a yi kira ga waɗanda ke sama, inna Allah yubghidu fulanan fa abghidu, Allah bai son wani kuma kar ku so shi. Kala ya ce fa yubghidunahu, waɗanda ke sama ya su ringa kin wannan mutumin. Thumma tudau lahu al-baghdha'u fil ardi, to sai a saukar mata bakin jini da kiyayya a doron ƙasa. Waɗannan riwayoyi guda biyu muttafaqun alaihi, suna Sahihu Bukhari da kuma Sahihu Muslim. To akwai riwaya da ta zo, wannan riwayar ta biyu ba hadisin Abu Hurairah ba ne, domin duk waɗannan hadisai da muka karanta hadisan Abu Hurairah, Allah ya ƙara masa yarda. Akwai hadisin Sauban. Hadisin Sauban yana al-Musnad al-Imam Ahmad. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innal abda la yaltamisu mardati Allah azza wa jalla. Idan mutum ya tashi yana ta neman yardan Allah, fala yazalu kazalika, ya dage akan neman wannan yarda. Idan ka tashi kana neman yardan Allah, kuma Allah yana ganin zuciyarka, idan ka dage akan wannan yardan Allah din, idan ka dage akan ta, misali hatta halatta wajen majalisin karatu, ai neman yardan Allah. Za a yi karatu ka halatta, za a sake ka sake zuwa, ba abin da ya sa kake haka saboda ka samu yardan Allah. To a wannan riwaya ta Sauban, Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya faɗa ba a karon farko ba ne. Idan kana neman yardan Allah, to Allah yana duba zuciyarka. In ka dage ma wannan yardan Allah baka fasa ba, to sai Allah ya kira Jibril, sai ya ce ya Jibril. To kaga a nan ba a kawo na da Jibril ba, ba a kawo da a Jibril ba. Abinda aka ce kawai fa yaqulu ya Jibril, ai ya harfin nida'i ne, har yanzu dai kiran ne. Allah zai ce ya Jibrilu inna abdi fulanan, kaga wani yaltamisu an yurdiyani, yana ta ƙoƙari ya samu yarda na, yana ta ƙoƙari ya samu yarda na. Yaltamisu an yurdiyani bi ridai alai, yana cewa mala'ika Jibril ina tabbatar maka na yarda da shi. Sai mala'ika Jibril da ya ji cewar Allah ya yarda da wannan, shi kuma sai ya yi masa addu'a take. Mala'ika Jibril sai ya ce rahmatullahi ala fulan, Allah ka yi rahama ga wani, Allah ka yi rahama ga wani. Wa taqulu hamalatul arshi, idan mala'ika Jibril ya yi wannan addu'a, sai masu ɗaukan al'arshi su ce Allah ka yi rahama ga wani. Wa yaqulu alladhina yaluna, mala'ikun da suke kusa da masu ɗaukan al'arshi su ne waɗanda suke sama ta bakwai, za su ce ya Allah ka yi rahama ga wani. Hatta ya kula Ahlus samawati sabi, har sai waɗanda suke saman bakwai karkab mala'iku sun yi wannan addu'a, za su ce Allah ka yi rahama ga wani. Saboda haka in ka dubi Alƙur'ani, Allah ya tabbatar mana cewa mala'iku suna mana addu'a a cikin Alƙur'ani. Mala'iku suna mana addu'a. Duk mutumin da ya dage wajen neman yardan Allah yana samun addu'ar mala'iku tun daga sama ta ɗaya har zuwa sama ta bakwai. Shine sai manzon Allah ya ce thumma yahbitu ila al-ardi, to sannan wannan rahama ta Allah ta sauko ƙasa. To lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta wannan, in ji Sauban, sai ya ce sun maƙala Rasulullah, sai manzon Allah ya ce to ai ayan nan da take suratu Maryam aya ta 96, hiya al-ayatu allati anzalallahu alaikum fi kitabi. Wannan ita ce ayar da take bayyana abin da yake faruwa a sama. Allah madaukake ce innal ladina amanu wa amilus salihati, waɗanda suka yi imani, waɗanda suke dagewa akan ayyuka ingantattu, sayaj'alu lahumur rahmanu wadda. Allah Tabaraka wa ta'ala zai saka musu ƙauna. Sayaj'alu lahumur rahmanu wadda. Wannan soyayyar ita ce addu'ar da mala'iku suke yi. Kaga ya dace da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa. Yanzu Allah ya ce innal abda la yaltamisu mardati Allah.
Babu mutumin da zai dage wajen neman yardan Allah sai wanda ya imani yake aikin ƙwarai. Saboda haka sai ya dace da ita wannan aya. Innal ladina amanu wa amilus salihati, lalle waɗanda suka yi imani suka yi ayyuka ingantattu, sai ya ji'alu lahum ar-rahmanu wudda, Allah zai saka musu farin jini, Allah zai saka musu soyayya, ba wai a nan kasa ba, tun daga sama. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa innal abda la yaltamisu sukhta Allah, akan samu mutumin da zai dage yana neman fushin Allah. Mutumin da zai dage yana neman fushin Allah. Ai zaka ga wani ba shi da wani abin da yake ƙoƙari a kullum sai dai ya zama azzalimi. Ya za a yi ya cuci wani, ya za a yi ya saci dukiyar wani, ya za a yi ya buge wani, ya za a yi ya kashe wani. Wani wannan shine tunaninsa ba dare ba rana. To ba karan farko ba ne. Manzon Allah ya ce idan mutum yana ta neman fushin Allah, ya zama zuciyarsa akan haka take, fa yaqulu Allahu azza wa jalla, Allah zai ce ya Jibrilu, inna fulanan yastaskhituni, wani yana ta neman fushina, ya dage, jiya abin kenan, yau haka, kuma akwai alamar gobe ma zai tafi. Ala, ka sani, in ji Allah, wa inna ghadabi alaihi, fushina ya tabbata a kansa. Dama fushina yake nema, to ina sanar da kai fushina ya tabbata a kansa. Fa yaqulu Jibril, malaika Jibril zai ce ghadiba Allahu ala fulan, Allah kai fushi ga wani. Idan malaika Jibril ya faɗi wannan, wanda shi ke nuna darajar malaika Jibril alaihi salam, yana faɗa wa taqulu hamalatul arshi, masu ɗaukan al'arshi za su amsa, Allah kai fushi da wani, addu'ar kenan. Wa yaqulu man dunahu, waɗanda ke ƙasa da su za su yi wannan addu'a, hatta yaqula hu ahlu samawati sab'i, sai waɗanda ke sammai bakwai gaba ɗaya sun yi wannan addu'a. Shi yasa zaka ga idan mutum ya saba da mugun hali yana da wuyan ya bari, saboda addu'ar bayan Allah na ƙwarai ta riga ta gabata. Allah ya riga ya yi fushi da mutum, ko da yana son tuban da wuya yi, saboda Allah ya riga ya fushi da shi, kuma ga addu'o'i da ake tun daga sama har zuwa ƙasa. Shi yasa Annabi ya ce thumma yahbitu ila al-ard, wannan fushi na Allah shi zai sauko ƙasa. Allah ka tare mu. Wannan hadisin yana Kitabul Awsat na Imam Tabarani, kuma in ka dubi littafin sharhin Muwatta al-Muntaqa na Imam al-Baji a mujallal na 4 shafi na 382, Imam al-Baji ya ce faqtar al-hadis, wannan hadisin yana da ban tsoro, hadisin yana da ban tsoro ga mai imani. Wato duk abin da muke ana lura da shi. Dama Allah ya faɗa mana inna alaikum lakatib, waɗannan mala'iku aiki suke na rubuta ayyukanmu. Ayyukanmu ba abin da za ka yi kiftawar ido mala'ika bai sani ba, suna nan tare da mu babu dare ba rana. Sannan kuma ba wai rubutu kaɗai suke ba, suna mana addu'a alkhairi, kuma sukan yi addu'a ta tsinuwar Allah a kanmu. Don haka yasa al-Imam al-Baji ya ce faqtada al-hadis anna ittifaq ahli al-ard ala mahabbati ar-rajuli, wanda wannan shi yasa aka samu alama idan kaga mutanen kirki sun haɗe suna son mutum, inda mutanen kirki, dalilun ala fadli ma lahu inda Allah ta'ala. Wannan dalili ne da ke nuna cewa ya samu karbuwa a wajen Allah. Wato Annabi ya ba mu wani dalili mafi sauƙi da za mu iya ganewa shin Allah ya karɓe mu ko a'a. Ka dubi mutanen ƙwarai, in mutanen kirki suna son ka, to akwai alamar ka dan samu karbuwa a wajen Allah. Babu tabbas, amma alama ce. Wannan alama ce, saboda haka yasa malaman hadisi suke babuka a kai. Da kamar misali al-Imam Muslim babi yayi idza ahabba Allahu abdan habbabahu ila ibadihi. Idan Allah yana son mutum sai ya sa mar farin jini gawa ga bayin Allah na kware. Saboda ka bayin Allah na kware zaka ga suna son mutum. Wa bughuhum lahu ala hasabi zalika. Al-Imam al-Baji Yace to haka kuma kiyayyar mutanen ƙwarai, idan mutanen ƙwarai ya zama ba su son ka, to alama ce take nuna cewa Allah bai son ka, kuma alama ce take nuna a sama ana maka addu'a mara kyau, addu'a ce ta tsinuwa a kanka. In kaga halinka ba shi da kyau, kowa zai kushe, musamman mutanen kirki. Shi yasa ya ce wa inna ma yuradu bi ahli al-ardi man arafahu minhu, waɗanda suka san mutum su ne ake la'akari da su, waɗanda suka san ka, duna man lam ya'rifuhu wa lam yasma' bihi. Misali a nan ba za a tafi ƙasashen Larabawa ana tambayan halinka ba, saboda ai san ka ba. Idan ma a Najeriya din ne, ba za a tafi wani yanki na ƙasa ana tambayan ka ba. Waɗanda suke hulɗa da kai suna yabon ka ko a'a, wannan ita ce shaida. Kuma duk malaman suna sun yarda da wannan. In kaga jama'a na gudun ka, babu shakka rayuwarka ba tana cikin haɗari. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare. Na gaba. Akhbarana Abu Amrin, ya kawo fasali shi wannan babi har yanzu dai ci gaba ne da bayanin da ake cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana yin magana. Allah yakan yi kira, shi ne yake ta ba da hujjoji, ya ba mu wancan hujja na hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kawo kuma hadisin 164. أخبرنا أبو عمرو عبد الوهاب أخبرنا والدي أخبرنا محمد بن يعقوب بن يوسف حدثنا محمد بن إسحاق الصغاني سيتشنز إسنادي. قال أبو عبد الله وأخبرنا أحمد بن عبيد الحمصي قال حدثنا أحمد بن علي بن سعد القاضي الحمصي قال سيتشتو يا هذا waɗannan isnadi guda biyu ɗin da Muhammad bin Ishaq as-Sagani da kuma Ahmad bin Ali bin Sa'id al-Qadi al-Himsi. حدثنا أبو بكر بن أبي النضر حدثنا عبيد الله الأشجعي حدثنا سفيان الثوري عن عبيد المكتبي عن فضيل بن عمرو الفقيمي عن الشعبي عن أنس بن مالك، حديث أنس بن مالك، حديث أنس بن مالك صحابي النبي صلى الله عليه وسلم رضي الله عنه قال أنس بن مالك يقول كنا عند رسول الله، mun taɓa kasancewa a wajen manzon Allah. Fadahika, sai manzon Allah ya yi dariya. Ana zaune sai aka ga annabi ya yi dariya. Faƙala, sai annabi ya tambaye mu, hal tadruna mimma adhaku, shin ko kun san me yasa na yi dariya? Wato shi Allah Tabaraka wa ta'ala yakan saukar da ilimi kai tsaye ga zuciyar manzon Allah. Sahabbai suna zaune sai Allah ya saukar da wani ilimi, kuma shi wannan ilimin Allah yana saukar da shi ne a dunkule. Idan aka saukar da wannan ilimi a zuciyar manzon Allah sai ya ji ya san abu filla filla, kamar gashi yana ganin sa ne. To annabi yana zaune da sahabbai sai suka ga yayi dariya. Wato Allah ya saukar da wani ilimi a zuciyarsa, sahabbai ba sani ba. Shi yasa yake tambayan su, kun san dalilin da yasa nake dariya kuwa? Kulna, muka ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzo suka fi sani. Qala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce min mukhatabatil abdi rabbahu azza wa jalla, zance maganar da Allah yayi da bawa mabuwayi mai ɗaukaka. Ashe kaga Allah zai magana da ɗan adam, Allah zai magana da bawansa, kuma magana da za a yi ɗin ba wai musulmi ba, har da kafiri. Allah zai magana da kowa. Ya ƙulu Allah Maɗaukaki, lokacin da Allah zai magana da bawa, shi wannan bawan zai ce, ya rabbi, ya Allah, alam tujirni min zulmi, ashe baka wato tsare ni game da zalunci ba? Kala, sai ce fa yaqulu bala, haka ne. Wato yana nufin Allah Tabaraka wa ta'ala ai ka tabbatar da cewa baka yadda da zalunci ba. Allah bai yadda da zalunci ba. Allah zai ce haka ne, ban yadda da zalunci ba, shine al-ijaza. Fa yaqulu, sai ya ce Fa inni la ujizu ala nafsi illa shahidan minni. Ni ban yadda wani mutum ya ba da shaida, wani ya ba da shaida a kaina ba, sai dai wata mai shaida daga jikina, ban yadda wani ya ba da shaida a kaina ba. Qala fa yaqulu, sai Allah madaukake ce shikenan. Kafa bi nafsika al-yawma alayka shahida. A yau ka ishi ka zama mai shaida makanka, kai zaka makanka shaida. Wa bil kiramil katibina alayka shuhuda, mala'iku marubuta masu karimci, maimakon su ne masu ba da shaida, kai zaka ba makanka shaida na farko, sannan waɗancan mala'iku su tabbatar da abin a kanka. Kala sai ya ce fa yuhtamu ala fihi, daga wannan lokaci sai a rufe bakin mutumin, ba zai iya magana ba, ba zai iya magana ba. Wa yuqalu li arkanihi, sai a gaya masassan jikinsa, in tuqi, ki yi magana. Allah zai ce masassan jikinsa su yi magana. Fatantiqu bi a'malihi, sassan jikinsa za su yi ta ba da labarin ayyukansa. Kafar shi za ta ba da labari ya tafi wuri kaza, ya shiga wuri kaza, ya yi kaza. Hannunsa zai ba da labari ya taba kaza, ya ɗauki kaza. Ko idansa ya ba da labarin abin da ya gani. Haka sassan jikinsa za su yi ta ba da shaida. Fatantiqu bi a'malihi, za su furta ayyukan da mutumin ya aikata. Kala sai ce thumma yukhalla bainahu wa bainal kalam, sannan sai a ƙyale shi yayi magana. Shine yukhalla, sai a ƙyale shi yayi magana. Da can an toshe bakin, an rufe bakin, shine ma'anan yuhtamu ala fihi, an rufe bakinsa, aka ce sassan jikinsa su yi magana. Saboda haka kafa tana ba da shaidar inda ya je, hannu ya ba da shaidar abin da ya taba, ido ya ba da shaidar abin da ya kalla. Sai an gama, to sai Allah ya ƙyale bakin yayi magana. Summa yukhalla bainahu wa bainal kalam. Qala fa yaqul, sai ya ce bu'dan lakunna, tirdaku, wa suhuqan, kuma Allah wadare, in ji shi mutumin. Kaga yana faɗa da jikinsa kenan, saboda ya ji kafarsa tana ba da shaida, hannu na ba da shaida, ido na ba da shaida. Zai ce tir da ku, Allah wadaranku, an kunna kuntu unadil, ai duk jayayya saboda in kare ku ne, to gashi yanzu kun fallashe ni. Idan aka ce unadil, wato ujadil, shi yana ganin kenan zai iya wata dabara da zai tsira a ranar tashin kiyama. Shi yasa yake cewa a banni in ba da shaida. Jikin naka ma mallakar Allah ne, jikinka mallakan Allah ne. Saboda haka idan Allah ya ce ido ba da labari, idonka zai ba da labarin gaskiya, ba zai karya ba, saboda halittar Allah ne. Kafanka, idan aka ce kafarka ta yi bayani, ai Allah ya halicce ta, kai aro aka baka, amma halittar Allah ne. Idan Allah ya ce kafar wane ba na labari, to wallahi kafarka ba za ta yi ƙarya ba, za ta ba da labarin gaskiya ne. Idanunka halittan Allah ne, aro aka baka. Saboda haka idan Allah ya ce ido ba da labari, ido zai yi bayanin gaskiya. To bayan sun gama shine yake cewa bu'udan lakunna, tir da ku, wa suhuqan, Allah wadaranku. Domin kalma ta suhuqan da la'anta ma'anarsu ɗaya ne, kamar yana cewa Allah ya tsine muku. Kaga yana tsine ma jikinsa saboda ya ji haushi, jikinsa na ba da shaidar abin da ya aikata na gaskiya. Yana cewa ku da ake ƙoƙarin kare ku sannan kuna fallasa ta. To shine sai manzo Allah ya fashe da dariya, saboda shi tunaninsa za a iya wa Allah dabara. Wane mutum? Allah ka kyauta ƙarshen mu. Wannan yana Sahihu Muslim, hadisin da ya kawo ɗin nan yana Sahihu Muslim, yana daga cikin hadisai da al-Imam Muslim ya rawaito, shine hadisi na 2969. To wannan yana cikin Alqur'ani ai, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bata labari, ya taho a Suratu Fussilat aya ta 20 zuwa 23. Waɗannan ayoyi suna daga cikin ayoyi da ke da ba da tsoro ga mai imani. Kamar wannan hadisi, babu shakka hadisi ne mai ban tsoro. Wannan hadisin yana karantar da mu idan aka tashi a filin hisabi, jikinka ma ba naka ba ne, mallakan Allah ne. Saboda haka duk wata dabara da kake ganin zaka iya tsira ba za ta amfane ka ba.
To waɗannan ayoyi Allah madaukake ya ce hatta idza ja'uha, lokacin da suka taho filin hisabi, shahida alaihim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum, da ji da gani da fatar jiki za su ba da shaida bima kanu ya'maluna, abin da suka aikata a rayuwarsu ta duniya. Kaga ayat ta tabbatar da abin da wannan hadisi ya kawo. Allah madaukake ya ce fatar jikinka sai ta ba da shaidar abin da kai, kunnanka zai ba da shaidar abin da ka ji, idanunka za su ba da shaidar abin da ka gani. Kuma kowannenmu ya sani ba abin da ka mallaka, wallahi aro ne ɗai Allah ya ba mu, da kunnan da ganinka da kafarka da hannunka, kyauta ce ta Allah. Wa qalu lijuludihim, bayan sassan jikin mutum sun ba da shaida, to sai su riƙa cewa lima shahidtum alaina, don me kuka ba da shaida a kanmu? To sai su ba da cewar qalu an taqana Allahu alladhi antaqa kulla shay, ai wanda ya ba mu ikon magana a yau shine wanda ya ba mu komai ikon magana. Da kake ganin kana magana a duniya, Allah ne ya baka iko. Baka ganin akwai wani mutumin lafiyayye kalau amma murya ta ki fitowa, ba zai iya magana ba. Wani kuma zaka gan shi lafiyayye kalau amma kuma bai iya jin magana. Wani zaka ga idanunsa ga sunan garau amma bai gani da su. Ashe kyautar Allah ne, wanda ya baka ikon magana a duniya zai iya bawa fatar jikinka damar ta yi magana. Shine suke cewa wa huwa khalaqakum awwala marratin wa ilayhi turja'un. Allah shi ya halicce ku a karan farko kuma ga Allah ake mayar da ku. To ayar da ta zo a gaba ita ce ayar da malaman tauhidi suke ganin wato aya ce da take girgiza zukatan masu imani. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma kuntum tastatiruna an yashhada alaikum sam'ukum wala absarukum wala juludukum walakin dhanantum anna Allah la ya'lamu kasiran mimma ta'malun. Abinda kuke zato shine Allah bai san da yawan abin da kuke aikatawa ba. Idan kaga barawo ya tafi sata, babu shakka yana satan nan ba tare da tunanin Allah ya san abin da yake ba. Idan kaga mazinaci ya tafi zina, yana zinan nan ne da tunanin Allah bai sani ba. Abinda Allah ya faɗa kenan. Walakin zanantum anna Allah la ya'lamu kaseeran mimma ta'malun. Shi yasa aka yi ta saƙon Allah. To sai Allah madaukake ya ce wa zalikum zannukum, wannan zaton da kuke yi cewa Allah bai sani ba, alladhi zanantum bi rabbikum ardakum, wannan zaton shi ya halaka ku. Fa asbahtum min al-khasirin, sai kuka waye gare kuna cikin masu hasara. Wannan zato, domin in mutum yana tunanin Allah yana ganin sa ko da yaushe, ba zai saba ma Allah ba. Idan ma aka samu sabon Allah to zai zauna cikin nadama. Amma za ka ga mutum yana zunubi ba ma nadamar, tunanin ma ya za a yi gobe ya yi irinsa. Kaga kenan bai ma yi tunanin Allah yana ganin shi ba, baya ma tunanin Allah Tabaraka wa ta'ala yana ganin sa. To wannan yana nuna mana cewar sassan jikinka su kansu sai sun ba da shaida a ranar tashin kiyama. To kuma ba nan ba ma, akwai hadisin Abdullah bin Abbas da yake cewa hatta rai da gangan jiki sai sun yi jayayya a filin hisabi. Ranka da jikinka za su yi jayayya. Abdullah bin Abbas ya ce ma zalatul khusuma bainan nas yawmal qiyama, za a samu husuma a tsakanin mutane a ranar tashin kiyama, hatta khasama ruhul jasada, sai an samu jayayya a tsakanin ranka da gangan jikinka. Faqala al jasad, shi jiki zai ce ya rabbi innama kuntu mislal khashabatin nafira laysa li yadun abtishu biha. Jikinka zai ce ya Allah, ni ba ni da wani iko, ni iyaka jiki ne kamar katako ne a jingine shi, ba ni da wani iko, saboda haka ban iya daga hannuna, wala ainun absir biha, ba na iya gani da ido, wala udhunun asma'u biha, ba na iya ji da kunne, wala rijlun amshi biha, ba na iya tafiya da kafa. Ai abin da yasa kaga mutum yana tafiya, yana daga hannunsa, yana motsa baki, yana kifta ido, saboda akwai rai a jikinsa.
Baka gani idan aka cire rai, inda zaka dubi gawa, ba abin da ya bambanta ta da mai rai sai rashin rai da yake jikinta. Amma a zahiri zaka ga duk abin da kake da shi mamaci yana da shi, amma ba zai iya motsa baki ba, ba zai iya kifta ido ba, ba zai iya motsa hannu ba, zai iya tashi ba. Shine jiki zai ce ma Allah, to aini iyaka jiki ne kamar katako, kamar ice ne a jingine, ba ni iya komai, inda babu rai a jikina ba zan iya komai ba. Yana gaya ma Allah Tabaraka wa ta'ala, wala aqalun aqil bihi hatta jaa haza, ba na iya komai sai ga wannan ya zo, da rai ya zo, fa dakhala fiya, ya shiga jikina. To daga wannan lokaci halaka ta samu. Saboda haka in ma za a yi azaba, za a yi ma wannan rai ne ba ni ba. Kaga gangan jikin yana nuna cewa bai laifi ba. Abdullahi bin Abbas ya ce to wa qala ruhu, shi ma rai zai yi magana da Allah, zai ce ya rabbi, ya Allah, minka ruhu, rai dai daga wajenka ya zo, wa anta khalaqtahu, kai ka halice shi. Inna ma kuntu kashihabi lam yakul li yadun abtishu biha, ni ba ni iya wani abu, dole sai na samu inda na mahalli, wannan mahallin shi ke iya taimakawa in samu in sarrafa wani abu. Saboda haka rai ba zai iya wani abu ba in babu gangan jiki. Shi Allah Tabaraka wa ta'ala ya hada abubuwa guda biyu ne ga dan adam, akwai jiki akwai rai. Saboda haka shi ma yake nuna cewar laifi ba nashi ba ne. Don haka sai dai azabar a yi magangan jiki ban da shi. Gangan jiki yana son a mai da azaba ga rai, rai yana so a mai da azaba ga gangan jiki. To shine sai Allah Tabaraka wa ta'ala yutrabu lahuma masalun, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya turo mala'ika ya ce za a buga muku misali. Idan an buga misali ana son ku ba da hukunci da rai da gangan jiki, ana son ku ba da hukunci. Misalin da za a ba ku shi ne masalukuma ka masali a'ma wa muq'adin. Wannan makaho ne, wannan gurgu ne, in ji mala'ika. Makaho gurgu dakhala ha'itan daniyatan simaruha, suka shiga fadamar wani, gonar wani. Da suka shiga gonar wani ga 'ya'yan itatuwa masu yawa, kuma ba su ma da nisa, babu nisa, babu wahala wajen tsinkan 'ya'yan itatuwa a cikin wannan gonar. To fal'a'ama la yubsiru thimara, shi makahon baya ganin 'ya'yan itatuwa din, fa yatanawala minha, bare ya tsinka. Wal muq'ad, shi kuma gurgu, yubsiruha, yana ganin 'ya'yan itatuwan, wala yanaluha, amma da yake gurgu ne ba zai iya tsinka ba. Fada al muq'adul a'ma, saboda haka sai gurgu ya kira makaho sai ya ce ka san inda muke? Ya ce ban sani ba. Ya ce muna cikin wata gona mai 'ya'yan itatuwa, ni ina ganin su amma ba zan iya tsinka ba saboda hannuna ba zai kai ba. Abinda za a yi, ihmalni, wato ahmilni hatta usaddidaka, ka ɗauke ni a wuya. Idan ka ɗauke ni sai in ringa gaya maka ga hanya, ga inda ka matsa dama hagu, to za mu yi ta tsinka sai mu tara, da ni da kai sai mu ci. Fa akulu wa ut'imaka, kaga zan ci kai ma ka ci. To makaho sai ya yarda, saboda shi makaho yana da lafiya amma bai gani. Gurgu kuma yana gani amma kuma bai da hannun da zai iya tsinka. Fahamalahu wa saddadahu, saboda haka sai makaho ya ɗauki gurgu yana gaya mar yi dama ya hagu, har dai yana tsinka suka tara 'ya'yan itatuwa na gonar wani. Fa adraka wa huma kazalika, suna cikin haka sai aka kama su. Saboda haka an ba su misali kenan. Da sai Allah ya ce a tambaye su, idan za a yi horo waye mai laifi? Fa'ala ayyihima yaqa'ul azab, wa ya kamata a masa azaba? Qala alaihima jami'an. Saboda haka suka ce ai dukkan su babu wanda bai laifi ba. Sai Allah madaukake ce fal azabu alaihima, Saboda haka azabar tana ga gurgu, tana ga makaho. Don haka azabar wuta ba ta tsayawa ga rai har da gangan jiki. Haka Allah zai haɗa su. Wannan yana kitabu Ibn Manda, kitabun Ruh, kuma yana tafsirin Ibn Kasir, ya kawo shi a tafsirinsa inda yake bayanin wato muhawarar da zai auku a tsakanin rayuka da kuma gangan jiki. Yana mujallar na 6, shafin 92. To a nan sai ya kawo fassara ta kalmar almunabala, domin hadisin da muka karanta a lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba sassan jikin mutum damar su yi magana, aka rufe bakinsa. Da wannan hadisi da muka karanta yana cewa fatantiqu bi a'malihi, suka yi bayanin ayyukan mutum. Hannunka yana bayyana abin da ka aikata, kafarka ta bayyana inda ka tafi, idanunka su bayyana abin da ka gani, kunnanka ya bayyana abin da ka ji. To daga baya sai aka buɗe mar baki. Da aka buɗe masa baki sai ya ce bu'udan lakunna wa suhuqan, tir da ku, Allah wadaranku, an kunna kuntu unabil, ai game da ku nake ta jayayya, game da ku nake ta jayayya. To yana so ya fassara kalmar unabil, shine ce almunabala, shine almuramatu. Almunabala shine jifa, kamar ana jifa, ay kuntu adfa'u an kunna, ni ina ta kare ku, mukhalafa, ina ta ƙoƙarin kare ku, wato saboda mukhalafa an uqirra fayalhaqa kunna al'uquba, ina ta ƙoƙarin in kauce kada in yi ikirarin na yi laifi, domin idan na yi ikirarin na yi laifi a uqubar Allah za ta hau kanku. To ina ta ƙoƙarin kaucewa, gashi yanzu kun fallasa ni, kun tona asirina. To wannan hadisin yana nuna kenan dole za a samu magana a tsakanin Allah subhanahu wataala da bawansa. To sai mu je hadisi na gaba har yanzu, hadisi na 165. Wa akhbarana Abu Amrin akhbarana walidi akhbarana al-Husayn bin Ja'far az-Zayyat bi Misr. Yace al-Husayn bin Ja'far a ƙasar Masar ya ba mu labarin wannan hadisi. Haddasana Yusuf bin Yazid, haddasana Asad bin Musa, haddasana Hammad bin Salama an Ishaq bin Abdullah bin Abi Talha an Abi Salih as-Samman an Abi Hurairata. To wannan kuma hadisin Abu Huraira ne, Allah ya kara masa yarda, an Rasulillah, ya karbo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala, annabi ya ce, yaqulu Allahu yawmal qiyama, Allah zai ce a ranar ƙiyama, ya bi Adam, ya kai ɗan Adam. Kaga da ya nuna cewar Allah zai yi magana da mutum. Ya kai ɗan Adam, alam ahmilka alal khayli, ashe ban ɗauke ka akan dawakai ba, wal ibli da raƙuma, wa uzawwijika nisa'a, na auren maka da mata, wa ja'altuka tar'asu, na sa ka zama shugaba, wa tarba'u, kake karɓar ganima. Ina aka ce tarba'u, kana karɓan ganima. Allah zai mu bawa wannan tambaya. Fa yaqulu, dan adam zai ce bala, kware kuwa. Qala, sai Allah ya ce, fa yaqulu Allah, fa aina shukuru zalika, to ina godiyar wannan kai min? Kaga kenan akwai buƙatar kai ta gode ma ni'imar Allah subhanahu wataala. Hadisin yana al-Musnad, yana mujallal nabi, shafi na 492. Hadisin ya inganta. Qauluhu, da annabi ya ce tarba, tarba'u, me ake nufi da tarba'u? Kana karɓar rubu'i, shine ta'khudhu rubu al-ganima, kana karɓan kashi ɗaya cikin huɗu da ganima. Wa kana ahlul jahiliyyati ya'khudhu ar-ra'isu minhum rubu al-ganima. Idan an tafi yaƙi a zamanin jahiliya aka samu ganima, to shugaba yana ɗaukan kashi ɗaya cikin huɗu. Ya akhudhu ar-ra'isu minhum rubu al-ganima khalisatan lahu duna ashabihi. Wannan nashi ne kadai banda fadawansa. To Allah sai ya tambaye ka, kana samun kashi ɗaya cikin huɗu na ganima, wa tar'asu, kana ka zama shugaba, ya'ni min ri'asa, Kalman tar'asu daga ri'asa, wato na shugabanci. Ashe shugabanci ma ni'ima ce. Saboda haka sai Allah ya tambaye ka. Wannan duk yana ƙarƙashin summa latus'alunna yawma izin anin na'im. Allah zai muku tambaya game da ni'imomi. Wato hatta abin hawa da ka samu, Allah sai ya tambaye ka. Ka samu mota kaza, ka samu keke kaza, ka samu babur. Shi yasa aka kawo dawakai da raƙuma. Allah ya ce na baka damar ka hau kan doki, na baka damar ka hau raƙumi, domin Allah shi ya ba da damar. In banda haka ɗan adam ba zai iya hawan su ba. Aure kansa ni'ima ne, sai Allah ya tambaya wace godiya kai. Shi yasa ya ce wa uzawwijkan nisa, na auren maka mata. Hadisin yana Sahihu Muslim, yana Kitabu Zuhdi war Raqa'iq, hadisin 2968. Amma hadisin yanda ya taho a Sahihu Muslim ya bambanta da yanda ya zo a littafin Al-Musnad. Wannan riwayar ta al-Imam Ahmad ya kawo a littafin nan. Yanda hadisin ya zo a Sahihu Muslim, Abu Hurairah ya ce qalu ya Rasulallah, sahabbai suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, hal nara rabbana yawmal qiyama, shin za mu ga Allah mahaliccinmu a ranar tashin kiyama? Qala, sai Annabi ya ce hal tudarruna fi ru'yati shamsi fi dhahira, kuna cutuwa in za ku ga rana kamar da lokacin azahar, kuna samun wahalar ganin rana? Laysat fi sahabatin, babu wani hadari, ka daga idonka kamar lokacin azahar a ce baka ga rana ba, zai yiwu? Qalu la, suka ce ba zai yiwu ba. Qala, sai Annabi ya ce fa hal tudarruna fi ru'yati al-qamar lailatal badri, kuna samun cutuwa game da ganin wata idan watan ya kai kwana 14? Laisa fi sahabatin, kuma babu hadari, babu gajimare, wata ya kai kwana 14 shine cikan wata, ka daga idon ka sama baka ga wata ba, alhali kuma babu hadari, babu gajimare. Qalula, sahabbai suka ce babu. Qala, sai Annabi ya ce fa wallazi nafsi biyadihi, na rantse muku da wanda raina ke hannunsa, la tudarruna fi ru'yati rabbikum, ba za ku samu wahalar ganin Allah ba, illa kama tudarruna fi ru'yati ahadihima, sai dai idan har an samu wahala wajen ganin rana ko wata, tunda har ba a samu ba, to za ku ga Allah cikin sauƙi. Shine sai manzon Allah ya ci gaba da cewa fayalqal abda, Allah zai hadu da bawa, fayaqulu, zai ce masa ai fulan. Me ake nufi da ai fulan? Ya fulan, ya kaiwa ne, kaga an kira shi. Allah zai kira ka. Fayalqal abda, kaga kenan abin da ake ce ma one to one, daga kai sai Allah, daga kai sai Allah. Fayalqal abda, Allah zai hadu da bawa, zai mar tambaya, ya kira ka, ya kaiwa ne, alam ukrimka, ashe ban daraja ka ba a duniya? Wa usawwiduka, na baka shugabanci, wa uzawwijuka, na auren maka mace, wa usakhkhir laka alkhayla wal ibl, na hore maka hawa dawakai da raƙuma, wa adharuka tar'asu wa tarba'u, na barka ka samu damar shugabanci, ka samu damar karɓar ganima bayan an tafi yaƙi. Fa yaqulu, dan adam zai ce bala, haka ne duka. Kala, sai ya ce afa zananta annaka mulaqiya, shin kai bawa na ka taba tsammanin zaka hadu da ni kuwa? Ka taba zaton zaka hadu da ni? Fa yaqulu, zai ce la, ban taba zaton zan hadu da kai ba. To kaga wannan ya nuna cewar kafiri ne. Fa yaqulu, sai Allah maɗaukaki ya ce fa inni ansaka kama nasitani, kamar yanda kai watsi da ni a duniya, to haka zan yi watsi da kai a yau kiyama. Summa yalqa sani, an gama da wannan. Mutum na biyu fa yaqulu, zai ce ai fulan, alam ukrimka, kai wani ashe ban daraja ka ba, Wa usawwidka, na baka shugabanci. Wa uzawwijka, na auren maka mace. Wa usakhkhir laka al-khayla wal ibl, na hore maka raƙumai da dawakai. Wa adharuka tar'asu wa tarba'u, na baka damar shugabanci. Saboda haka Allah zai martaba irin na wancan. Allah zai ce masa, afadhananta annaka mulaqiya, shin kayi tsammanin zaka haɗu da ni kuwa? Fa yaqulu, zai ce la. Fa yaqulu, sai Allah madaukake ce, fa inni an saka kama nasita, kai ma na yi watsi da kai a yau kamar yadda kai watsi da ni a duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, sai kuma mutum na uku za a kawo ga mutum na uku, wannan na biyu ne, sun mai salis fa yaqulu lahu misla zalika. Mutum na uku shi ma haka Allah zai mar tambaya, ya rabbi, idan aka mar tambaya to amma shi zai ba da amsa, zai ce ya Allah, amantu bika, babu shakka na yi imani da kai, wa bi kitabika, na yi imani da littafinka, wa bi rusulika, na yi imani da manzanninka, wa sallaitu, na yi sallah, wa sumtu, na yi azumi, wa tasaddaqtu, na ba da sadaka, wa yusni bi khairi bi mastata'a, zai yi ta yabo na alkhairi gwargwadon abin da ya iya tunawa. Fa yaqulu, sai Allah madaukake ce, to ashe kayi ayyuka kenan ko kayi wasu ayyuka masu kyau? To sai Allah ya ce, ha huna izan, to tunda dai ka ce kayi ayyuka, to bari mu ji shaida. Bi ma'ana qif ha huna, ka dakata sai jikinka ya ba da shaida game da abin da ka faɗa. Ba ka ce ka yi sallah ba, ka ce ka yi azumi, ka ce ka ba da sadaka, ka yi imani da manzanni, ka yi imani da littafai. To sai Allah ya ce ba zan tabbatar ba sai jikinka ya ba da shaida. Sun mai yuqalu lahu, za a ce masa, al'ana nab'athu shahidana alaika, za mu turo mai shaida gare ka, ka yadda? Bai tafakkaru fi nafsihi, sai ya dinga tunani, to man alladhi yashhadu alayya, waye wanda zai zo ya ba da shaida a kaina? Fa yuhtamu ala fihi, yana wannan tunani sai a toshe bakin, bakin ba zai iya magana ba. Wa yuqalu li fakhidihi, sai a ce ma cinyarsa, ba mu labarin barnar da yayi. To cinyarsa za ta ba da labari duk zinar da yayi a duniya, zinar da yayi shaidarsa za ta ba, wannan cinya za ta ba da labari. Wa lahamihi, naman jikinsa zai ba da labari. Wa idamihi, kasusuwan jikinsa za su ba da labari. Allah zai ce, an intuki, ki yi magana. Fatantiqu fakhidhuhu, saboda ka cinyar mutum za ta yi magana. Wa lahmuhu, da naman jikinsa, wa izamuhu, da kasusuwansa, bi amalihi, ayyukan da yayi a duniya. Wa zalika liyu'zara min nafsihi. Manzo Allah ya ce wannan an yi haka ne don a katse hanzarinsa, don a katse hanzarinsa. A ƙarshen magana sai annabi ya ce wa zalikal munafiq, wannan mutumin ba musulmin ƙwarai ba ne, shi ma munafiki ne. Wa zalikal ladhi ya yaskhatu Allahu alai, kuma wannan mutumin shi ma Allah yana fushi da shi, shi ma makomarsa wuta ne. Wannan yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 732. Kaga da ya tabbatar da jikin mutum zai ba da shaida akan ayyukansa a ranar tashin kiyama. Mu je hadisi na gaba. Wa akhbarana Abu Amrin, akhbarana walidi, akhbarana Muhammad bin Husayn, Muhammad bin al-Husayn bin al-Hasan. حدثنا أحمد بن يوسف السلمي، سيتشنز إسنادي نبي. حدثنا أبو عبد الله وأخبرنا خيثمة وأحمد بن محمد بن زياد ومحمد بن محمد بن الأزهر قالوا، malaman nan suka ce haddasana Ishaq bin Ibrahim qala haddasana Abdul Razzaq an Ma'mar bin Rashid an Hammam bin Munabbih an Abi Hurairah radiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya sake kawo wata riwayar har yanzu, ya ce wa Ibn Tawus an abihi an Abi Hurairah. Kaga kenan wato hadisin ya samu hanyoyi daban-daban, saboda haka yasa ya hada su aure guda.
Amma hadisin lafazi guda ne, hanyoyin da aka samu hadisin su ne kawo kashi biyu. Anin nabi sallallahu alaihi wasallam kala, annabi ya ce, arsalallahu malakal mauti, Allah ya tura mala'ikan mutuwa ila Musa alaihi salam, zuwa ga Annabi Musa alaihi salam. Falamma ja'ahu, a lokacin da mala'ikan mutuwa ya zo ga Annabi Musa alaihi salam, manzo Allah ya ce faqa'a ainahu. Annabi Musa alaihi salam wato ya mari wannan mala'ikan mutuwan. Wannan hadisin ya zo da kalmomi kashi uku. Ya zo da latamahu, kalma ta latama mari ce, kuma tana Sahihu Muslim. Ya zo da kalmar sakkahu. To da sakkahu da latamahu ma'anarsu guda ne. Wannan riwaya guda kenan. Idan aka ce faqa'a, ya kai ga fasa idanun mala'ika din. Wannan ita ce riwaya ta biyu, kuma hadisin yana Sahih Bukhari, yana Sahihu Muslim. Faraja'a ila rabbih, sai mala'ikan ya koma ga Allah mahalicci. Faqala lahu, ya ce masa arsaltani, arsaltani. Amma a nan sai aka sa eh haka ne, arsaltani ila abdin, ya ce ka aike ni zuwa ga wani bawa, la yuridul mauta, shi wannan bawan naka bai son ya mutu. Kaga mala'ikan yana complain kenan ga Allah. Ya Allah, ka tura ni ga wani bawan ka mutumin da bai son mutuwa. To ai kowa ma baya son mutuwa. Faradda Allahu ainahu, sai Allah ya mayar mishi da idonsa. Allah mai kowa da komi. Faraja'a ila rabbih faqala lahu arsaltani ila abdillah yuridu al-mauta. Qala faradda Allahu ainahu, Allah ya mayar wa mala'ikan mutuwa din idonsa. Faqala lahu, sai ya ce masa irji ilaihi, ka sake komawa ga Annabi Musa alaihi salam. Fa kullahu, sai ka ce mar liyaba yadahu ala matin thawrin, ya ɗauki hannunsa ya dora a bayan bijimin saniya, ya dafa bijimin saniya. Ma falahu ma gattat yadahu, gwargwadon inda tafin hannunsa ya rufe, bi kulli sha'aratin, kowane gashi yake ƙarƙashin tafin hannunsa, sanatun, an bashi shekara guda a madadin shi, in ji Allah. Kaga in duniya kake so dai, ai duk dai da aka ce an baka shekaru za su kare. A ce maka Annabi Musa ya dora hannunsa a jikin bijimi, yawan gashin da ke ƙarƙashin tafin hannunsa adadin shekarun da Allah ya bashi. To da aka dawo ga Annabi Musa alaihi salam, kala sai ya ce ai rabb summa ma. Da aka dawo ga Annabi Musa, sai Annabi Musa ya ce to bayan na shekarun in sun kare me zai faru? Kala sai mala'ikan ya ce summal mautu, mutuwar dai, wato zan sake dawowa. Kala sai ya ce fal'ana, sai Annabi Musa ya ce to ayi yanzu, in dai nan gaba za ka sake dawowa, to yanzu ma dai mutum kawai. Fasa alallaha, sai ya roƙi Allah an yudniyahu, ya matso masa min al-ardil muqaddasa, ya matso mar da ƙasa mai tsarki, ramyatan bi hajarin, gwargwadon jifa da dutse. Abin da ya faru shine shi Annabi Musa alaihi salam ya ɗauke banu Isra'ila daga Misra zai kai su ƙasa mai tsarki. To banu Isra'il sun yi laifi ga Allah, saboda haka Allah ya haramta musu shiga ƙasa mai tsarki sai bayan shekara 40. Waɗannan shekaru 40 da Allah ya yi na horo ga banu Isra'il, a cikinsu, a cikin waɗannan shekaru 40 sai ajalin Annabi Musa ya zo. Kaga kenan shi kansa Annabi Musa ba zai shiga ƙasa mai tsarki ba. To idan ma akwai abin da ya dami Annabi Musa, wato shine ya mutu a wani guri da ba ƙasa mai tsarki ba. Saboda haka sai ya ce Allah, roƙona da kai ka matso min da ƙasa mai tsarki ta yanda wato kabarinsa zai kasance yana wancan wuri. Da sai aka matso mar da shi gwargwadon jifa da dutse, kaga kenan ba nisa.
To shine manzon Allah ya ce Allah ya amshi addu'ar Annabi Musa alaihi salam. Fa qala Rasulullahi, sai manzon Allah ya ce falau kuntu samma, da dai ina can ƙasan Filistin, la'araitukum, da na nuna muku qabrahu, kabarin Annabi Musa, bi jambi tariqi, yana gefen hanya, tahtal kathibil ahmar, amma yana ƙarƙashin wato wani tilin yashi wanda yake jan yashi. Saboda haka kabarin Annabi Musa babu wanda ya sani sai Allah. Banu Isra'ila ba san inda yake ba. Banu Isra'il ba san inda kabarin Annabi Musa yake ba. Babu wanda ya san inda kabarin Annabi Musa yake sai Annabi Muhammad. Shi yasa manzon Allah ya ce inda ina kun zan nuna muku. Sau abin da zai gwada maka ba kowa zai iya sani ba. Manzon Allah ya ce yana ƙarƙashin wani tilin yashi, wani jan yashi, tili mai yawa. So ashe ba kowa zai iya sani ba sai wanda Allah ya sanar da shi. Qauluhu ya ce ramyatan bi hajarin, gwargwadon jifa da dutse. Me yake nufi? Bi miqdari ramyatin bi hajarin, gwargwadon tsakanin Annabi Musa, wato inda aka matsomar da wannan ƙasa mai tsarki din, ya ce miqdari ramyatin bi hajarin, gwargwadon jifa ne da dutse. Arada an yudfana hunaka, wato yana nufin a binne shi a wannan gurin. Qala Abu Abdullah, ya ce qauluhu, wannan kalma da ta zo a cikin hadisin nan, faqa'a ainahu, ya fasa idan mala'ika, mimma sakata anhu ruwatul asari, wato yana daga cikin abin da masu riwayar hadisai suke yin shiru game da shi, ba sa bayani. Idan aka ce Annabi Musa alaihi salam ya fasa idon mala'ika, ya mare shi, ya naushe shi, duk kalmar da aka kawo cewar ya dai nuna fushinsa ga mala'ika har idon mala'ika ya tsiyaye, babu bayani. Malaman suna in sun karanta sai su yi shiru, saboda babu wanda ya san siffar mala'ika din. Amma annabi ya ba da labari kuma dole a gaskanta. Wa rawau hadha alhadith ala tasihih, shi yasa ya ce suna ruwaito wannan hadisi wato a bisa inganta shi. Hadisi ne da yake Sahihul Bukhari kuma yana Sahihu Muslim, hadisi ne muttafaqun alai. Hadisin ya zo a Sahihul Bukhari yana babu wafati Musa wa dhikrihi ba'd. Akwai babi da al-Imam Bukhari yayi musamman ya kawo labarin mutuwar Annabi Musa alaihi salam, sai kawo wannan hadisi, shine hadisi na 3407, yana Sahihu Muslim, babu fada'il Musa, hadisin da yake ɗauke da bayanin falalar Annabi Musa alaihi salam, shine hadisi na 2372. To hadisin ya taho da lafuzza daban-daban, kamar misali a Sahihu Muslim ya zo da kalmar falatama Musa, falatama Musa aina malakil mauti, Annabi Musa ya mari idon mala'ikan mutuwa. Wannan ya taho fafaqa'ahu, saboda haka sai idon ya fashi. Sannan akwai lafazi faraja'a malakul mauti ila Allah, lokacin da mala'ikan mutuwan ya koma ga Allah sai ya ce masa innaka arsaltani ila abdillaka, Allah ka tura ni ga wani bawanka, la yuridul mauta, baya son mutuwa, wa qad faqa'a aini, gashi ya fasa min ido. To sai mala'ikan ya ce walaula karamatuhu alaika, in ba dan wannan mutumin yana da daraja a wajenka ba, la'anuftu bihi la shaqaqtu alai, da ko na wahal da shi a lokacin fitar dare. In ba dan Annabi Musa yana da daraja a wajenka ba, to da na tsananta masa a lokacin karɓar ransa. Wannan kalmar ita ma ta inganta. Hadisin yana Mukhtasarul Uluwi, hadisi isnadin sa ingantacce ne, shafi na 75. Sannan ya taho da lafazin inna malakal mauti kana ya'ti nasa ayanan, a zamanin da mala'ikan mutuwa yana zuwa ga mutane kiri-kiri. Fa'ata Musa ibn Imran salawatullahi alai, sai gashi ya taho ga Annabi Musa, falatamahu Musa alaihi salam, mala'ika Annabi Musa ya mare shi. To kaga kenan hadisin ya taho da lafuzza daban-daban. Hadisin nan yana daga cikin hadisin da kamar yadda malamin nan ya faɗa, kar ka yadda ka yi inkarin abin da ya tabbata daga manzon Allah.
Saboda mai yiwa hankalinka bai ɗauka ba, idan ka sami sharhin Ibn Hajar a littafin Fathul Bari, mujallar na 6 shafin 316, ya kawo bayanin Ibn Khuzaima wanda ya kawo shi a Kitabut Tauhid, domin akwai malaman bid'a waɗanda ke inkarin wannan hadisi, waɗanda suke inkarin wannan hadisi, kuma hadisi ne da ya tabbata daga manzon Allah. Suke cewa to idan Annabi Musa zai mari mala'ikan mutuwa, ya kaga ya wulaƙanta shi, ya kuma za a ce annabin Allah zai aikata wannan? Wa in kana lam ya'rifu fa kaifa lam yuqtassa lahu min fuqi ainihi. Idan ko bai san mala'ika mutuwa ba ne, daga baya da ya sani, me yasa ba a ɗauki fansa ba? Na bisa ka'ida in ka fasa idon wani sai a fasa naka, al'ainu bil aini, abin da Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani. To malamai sun yi martani ga duk wani wanda ke ƙoƙarin ya musanta wannan hadisi. Na farko, Allah subhanahu wa ta'ala lam yab'as malakal maut li Musa wa huwa yuridu qabda ruhihi hina izin. Idan Allah ya tura mala'ika zuwa ga annabi, matakin farko shine annabin a bashi zaɓi. Duk annabawan Allah, duk annabawa, babu annabin da Allah zai karɓi ransa sai ya bashi zaɓi, hatta annabi Muhammad. Har Aisha take ba da labari ta ce lokacin da annabi zai rasu, da manzon Allah yake cewa ilar rafiqil a'la, ta ce sai na gane an bashi zaɓi, ya zaɓi ya tafi. Duk annabin Allah ba zai mutu ba sai Allah ya bashi zaɓi, ka zaɓi ka tafi ko ka zaɓi ka zauna. To shi mala'ikan mutuwa da ya taho bai faɗi wannan zaɓin ba, kuma shi Annabi Musa ya riga ya san akwai zaɓi, to kaga ba zai gane cewa mala'ikan mutuwa ba ne. Wani ya zo kawai ya ce zo mu tafi, kaga ai inda ƙarfinka ya ƙare nan za ka tsaya, mu je ina. To amma idan da a ce ya ce masa Allah ya aiko ni in ba ka zaɓi, da bai dake shi ba. Na biyu, inna ma latama Musa malakal maut li'annahu ra'a adamiyan. Ai Annabi Musa bai mari mala'ika ba, dan adam ya mara. Saboda ai a lokacin kamar da riwayoyin hadisin suka nuna, mala'ikan mutuwa yana zuwa ga a sura ta dan adam. Saboda haka Annabi Musa ya shigo gida kawai sai ya ga mutum a tsaye a cikin gida. Da za a yi ka bambanta wannan mutumin ɓarawo ne ko mala'ikan mutuwa ne? Kai dai ka ga mutum, ai ba abin da ya rage sai dai ka kai masa naushi. Wallam ya'lam annahu malakul maut, bai san mala'ika ba ne. Inda ya san mala'ika ne ba zai ba. Na uku, kad abaha shari'u faqa ainin naziri. Shari'a ta halatta mana in kaga wani yana leka gidanka, idan akwai misilla ka huda idonsa. Wannan hadisin manzon Allah ne, muttafaqun alai. Manzon Allah ya ce lawi tala'a ahadun fi baitika, in aka samu wani ya leka gidanka babu izini har ka gan shi, in ka huda idon baka da laifi a wajen Allah. To ga mala'ikan mutuwa ya shigo gida kuma ya taho a suran mutum, ya zo a suran mutum ba suran mala'ika ba, ya za a yi Annabi Musa ya gane? Saboda haka dan ya huda idonsa a nan gurin kaga bai laifi ba. Na huɗu, Alqur'ani ya tabbatar mana ba Annabi Musa kadai ba, kakansa Annabi Ibrahim shi kansa mala'iku sun zo gida bai gane su ba. Annabi Ibrahim wanda shi ne kakan banu Isra'ila gaba ɗaya, wanda ya zo a cikin ayoyi daban-daban kamar suratu Hudu aya ta 79 zuwa 80, walaqad ja'at rusuluna Ibrahima bil bushra qalu salama qala salamun fama labitha an ja'a bi ijlin hanif. Kaga Annabi Ibrahim bai san cewa mala'iku ba ne, saboda haka nan da nan ya kama dan maraki ya soke ya gasa ya kawo ma mala'iku, falamma ra'a aydiyahum la tasil ilayhi nakirahum. Kaga duk ya nuna Annabi Ibrahim alaihi salam bai gane cewar mala'iku ba ne. To bare Annabi Musa, shi ma annabi Hudu alaihi salam bai gane cewa mala'iku sun zo gare shi ba. To don haka wannan ba abin mamaki ba ne. Malamai sun yi martani game da duk mutumin da zai inkarin wannan hadisi, don haka hadisin ya tabbata daga manzon Allah. Waɗannan hadisai duk suna tabbatar mana za a samu magana a tsakanin ɗan adam da Allah Tabaraka wa ta'ala a ranar tashin kiyama.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك, ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا, واجعله الوارث منا, واجعل ثأرنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.